To, muna tare da ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP, wato Ali Idris Madagwal. To, na ga ka zo a fusace, me yake tafe da kai?
Eh, to abin da yake tafe da ni gaskiya, abin da aka yi uwar jam'iyya ta na PDP a wanda shugabancin a Tanimu Turaki yayi, gaskiya mu bai mana daɗi ba a matsayin mu na matasan Najeriya 'yan kishin ƙasa. Bai kamata a ce jam'iyya ta hana kowa ya fito ya contesting takarar shugaban ƙasa ba. An ce kawai iya Goodluck Jonathan ne za a tantance, shi kaɗai za a yi wa screening. Mu sauran duka, da matasan da suke da hope a kan mu, da matasan da suke ganin za mu kawo musu canji a wannan ƙasa, da an sa su sun yi laushi.
To, me illar yin haka?
A'a, to ai ba mu sani ba. Shi yasa muke ganin bai kamata ba, rashin adalci ne. Mu PDP nan 'ya'yanta ne, kuma mu 'yan kishin ta ne, tunda mun daɗe a cikin PDP nan. Mai girma injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, mun yi PDP nan da shi, ya fita ya bar mu a ciki. Matawallen Maradun, mun yi PDP nan da shi, ministan tsaro yanzu na ƙasa, ya fita ya bar mu a ciki. A matsayin mu na matasa 'yan kishin ƙasa, duka muka ƙi bin su, muka ƙi bin su, saboda mun san PDP ita ce za ta share wa al'ummar Najeriya hawayen da yake zuba a idansu. So ba yanda za a yi kuma yanzu kawai sai dai mu ji an ce a matsayin mu na 'yan jam'iyya masu biyayya wa jam'iyya, wanda dukkanin tarurrukan da jam'iyyar PDP za ta yi a ƙasa Najeriya da mu ake yin shi. An yi na Ibadan da mu, an yi na Abuja da mu, duka ɓangarorin da ake da function a jam'iyyar PDP ba wanda zai ce ya ba mu yi masa da'a ko biyayya ba. Amma kawai kwatsam sai muka ji sanarwa ta fita cewar babu wanda za a yi wa screening sai iya Goodluck Jonathan.
To, amma abin da zaka duba, Malam Ali, ana ganin cewa kayi tuntuɓa lokacin da zaka fito takarar nan, bayan kayi to wannan abin da
Wannan ba doka ba ce na Da Allah tsaya, da Allah tsaya, tsaya da Allah Tsaya mana.
Wannan abin da ya an ga suka yi haka.
Demokradiyya fa muke yi. A matsayin mu na matasa 'yan kishin ƙasa, muna son kowa a bashi 'yanci, a bashi dama ya nuna bajintarsa. Shi yasa matasa suka zaɓo mu, suka ce mu zo mu wakilce su. So kuma mun zo muna yi domin Allah, kuma domin mu ga mun ceto ƙasarmu daga hannun waɗannan azzaluman da suka saka ta a gaba. Kawai kuma sai mu tsinta a cikin jam'iyyar mu ta PDP, wannan Tanimu Turaki ya sanar cewa wai kawai dan Jonathan za a wannan za a tantance a jam'iyya.
Amma Wannan jam'iyyar taku ana ganin akwai shugabancin ɓangaren Turaki, kuma akwai ɓangaren shugabancin Wike. Kana ganin to duk gabaki ɗaya ɓangaren sun ce Goodluck Jonathan
Mu 'ya'yan jam'iyyar PDP ne, kuma muna biyayya ga dukkanin shugabannin jam'iyyoyin mu.
Ana shugabanni guda biyu.
Ai wannan kotu ce za ta bada, za ta wannan, kuma mu duk inda kotu Saboda mun san kotu nan ne gidan adalci, ta yi wa talaka adalci, ta yi wa mai kuɗi adalci.
Za ta raba gardama.
Mu a matsayin mu na talakawa 'yan kishin ƙasa, ya kamata kotu, wannan abin da kake gani yana faruwa, magana ta domin Allah, ba za mu bar shi ya tafi a haka ba.
To wani mataki za ku ɗauka?
Za mu garzaya kotu. Za mu garzaya kotu domin nan ne muke ganin za a share wa matasan Najeriya hawaye.
To ku nawa ne 'yan takarkarin na waɗanda aka ma wannan kafa gaba ɗin ko kafa baya na cewa
Ni dai a arewa ni kaɗai ne na fito. A arewa ni kaɗai na nuna sha'awar zan tsaya takarar shugabancin Najeriya.
To ka sayi fam ɗin da komi?
Sun hana. Ai sun ce ma ba wanda zai siya. Ai abin da yasa na garzayo kenan, domin mu yakice wannan rashin adalcin, domin ita jam'iyyar PDP jam'iyya ce mai gaskiya da kuma riƙon amana, wacce muke sa rai za ta haɗa kan al'ummar Najeriya gabaki ɗaya. To babu dalilin da zai sa mu bari ana yin irin wannan mulkin kama karya. Kawai mutum ya zo ya zaɓo wanda ya ga dama, ya yi ra'ayi da shi ko yake da interest da shi, kawai ya ce wai shi za mu bi. Wannan ba daidai ba ne. Mu a matsayinmu na matasa mun daɗe a cikin siyasa, mun yi gwagwarmaya kala-kala da manya-manyan 'yan siyasa a Najeriya, kuma waɗannan abubuwan shi ya kawo mana rashin ci gaba a Najeriya, mulkin kama karya. Mu kuma 'yan demokaradiyya ne. Mu muna so kowa ya samu 'yanci, talaka da mai kuɗi, kowa ya samu 'yanci da zai fito ya yi abin da ya kamata a Najeriya.
To yanzu wani mataki kuka fara ɗauka?
Wannan Take haƙƙi ne. Take haƙƙi ne kuma zalunci ne. Kuma Allah ma ba zai bar wannan zaluncin ba, saboda Allah baya zalunci kuma baya tare da masu zalunci.
To yanzu wani mataki za ku fara ɗauka na farko?
Mataki shine za mu garzaya kotu, domin kotu ita ce za ta yi mana adalci da izinin Allah.
To akwai iyayen wato jam'iyya da shugabanni saura ƙila tun daga irin a ce akwai Sanata Makarfi, akwai irin su na Sambo da sauransu, kun tuntuɓe su domin
Su ma duk a midiya suka ji. Iyayenmu ne, amma duk a midiya suka ji cewa ga wanda aka yi.
A iya cewa ba a girmama su.
Wanda mu mun san iyayenmu ne kuma suna da adalci, wanda shi Sanata Makarfi mun sani mutum ne jajirtacce, ɗan kishin ƙasa, wanda yake son matasa su ci gaba. Waye ya kawo National Youth Leader na PDP da? Ba shi bane ba? Ba matashi bane ba? So dan me ba za a tafi da matasa ba? Mu kenan kullum matasa sai dai a zo a yi amfani da mu a siyasa, in an gama siyasa a watsar da mu, ba za a ba mu dama ba. To wannan zaluncin shine mu za mu zo mu kakkaɓe da izinin Ubangiji.
To kana ganin wannan abin da ya faru, wane naƙasu zai kawo ma wannan jam'iyya, ko me zai faru a jam'iyyar?
Insha Allahu jam'iyyar mu ma ba za ta samu naƙasu ba. Mu dai muna son a kakkaɓe sauran azzaluman, dama duk sun fice. Kowa ya fita ya ban mu a cikin jam'iyyar PDP, saboda mu dama ba dan wani muke yin ta ba, dan Allah muke yin ta. Saboda haka duk wani azzalumi a cikin jam'iyyar PDP muna roƙon Allah ya fitar da shi. Duk wani wanda ba zai yi da matasa ba, muna roƙon Allah kada ya bashi dama. Saboda mu yanzu tafiya muke yi ta matasa, saboda muna ganin alƙiblar Najeriya nan alƙibla ce wacce za ta tafi ne, za ta daidaita a ɓangaren a ba matasa dama.
To yanzu menene ga saƙonka ga matasa 'yan uwanka da magoya bayanka domin su kwantar da hankalinsu akan wannan abin da ya faru, domin za ku ɗauki mataki?
Matasa 'yan uwana, ina kira da mu kwantar da hankali. Za mu ɗauki dukkan matakai da ya dace na shari'a ne, duk abin da ya kamata mu ɗauka za mu ɗauka. Saboda haka muna fatan uwar jam'iyyar PDP za ta dubi matasan Najeriya, kuma mu ma a ba mu dama mu zo mu baje kolin hajar da take kanmu. Saboda abin nan ba wai wannan bane ba, tsofaffin nan sun gaji, ba iyawa za su yi ba, su bari a gwada matasan, ko ba haka bane ba? Saboda haka insha Allahu da izinin Allah matasan Najeriya za su samu walwala da jin daɗi a ƙasar nan. Ba za a ci gaba da bautar da mu ba, alfarma Annabi da Alƙur'ani.
His Excellency, muna
To muna godiya ne ma, na gode ƙwarai da gaske.